Wato neman ɗaukakar fim ɗinka ya sa dole sai ka ci mutuncin Hausawa, sai ka ƙasƙantar da Hausawa, sai ka nuna cewa Hausawa ba su da daraja. Neman kuɗinka wato ya nuna maka cewa sai ka ci mutuncin wata ƙabila, ka zubar musu da mutunci, sannan kake tunanin cewa fim ɗinka zai ɗaukaka. To bari mu gaya maka, Hausawa sun maka komai. Da yaren nasu kake ci, da yaren nasu duk wata ɗaukaka ta duniya da kake tunanin cewa ka samu, da wannan yaren nasu ka samu. Wato ƙwaƙwalwar taka ta fara yin duhu. Yanzu tunaninka ya baka wacce ƙabila za ka ɗauko ka ciwo mutunci, ka tozarta, ka ci amanar da sai ka ce bari ka ɗauko ƙabilar da aka rena, ka ɗauko kai fim a kanta, wataƙila fim ɗinka zai ɗaukaka. Wannan tunanin naka yayi fa. Wannan tunanin naka yayi. Kuma muna kira a gare ka, ya zama wajibi, ya zama wajibi wannan cin mutuncin da kake na Hausawa ya zama wajibi a gare ka ka canza mataki a ka. Idan kuma ba haka ba, to doka za ta yi aiki a kanka. Wannan ya zama ƙa'ida ne wannan. Yanda kake tunanin Hausawa a wancan shekarun na baya ba haka suke a yanzu ba. Ba kai ba, da duk wani darakta wanda yake zama a cikin ɗaki ya rubuta wani fim ya bayar, ko kuma wani wanda yake rubuta fim a kawo wa darakta ya siya, ya karanta shi, ya tabbatar da fim ɗin ya, in dai zai rubuta labari akan cin mutuncin Hausawa, mu kuma za mu fito za mu yi masa magana akan da ya daina. Idan ya ƙi denawa, to akwai matakai na doka 100% wanda dole sai ya daina. Ba zagi, ba cin mutunci, amma ya zama wajibi a gare ka kai mai labari na wato Saira, maganar cin mutuncin Hausawa ya zama wajibi da ka daina shi, ka ɗauko wata alƙiblar ka ci gaba da haskawa. Babu wata ƙabila, babu wata ƙabila duk yanda suka kai da addininsu wacce ba magujiya ba. Duk wata ƙabila da kake gani a duniya addinin Musulunci ta karɓa. Babu wata ƙabila da aka haife ta a cikin Musulunci. Duk wata ƙabila da kake gani asalinsu maguzawa ne. Hatta Larabawan da kuke tsoron ku ce musu maguzawa, su ma maguzawa ne. Inda aka samar da musuluncin, garin da aka samar da musuluncin sun fi kowa maguzanci a duniya. Saudiyar da kuke tunani, Larabawan da kuke jin tsoro, babu wata ƙabila wadda ba magujiya ba. Babu wata ƙabila, duk wata ƙabila ta duniya da kake ganin yau tana sallah, asalinta ba magujiya ce. Kuma har yanzu akwai maguzawa a cikin wannan ƙabilar. Babu wannan ƙabilar. Kuma mu har yanzu maguzawan cikinmu muna son su, kuma muna ƙaunar su, kuma muna tare da su. Ubangiji ne ya halicce su, yanda ya halicce ka ya halicce mu. Ba wata ƙabila da za ta ce 100% sai ta zama musulma. Ba wata ƙabila da za ta ce 100% sai ta zama mutuniyar kirki. Matakin da ka ɗauka na tozartar da al'ummar Hausawa, wannan shine ba za mu yarda da shi ba. Duk abin da za ka je ka haskaka, ka je ka haskaka. Ko me za ka je ka haska, ka je ka haska. Wancan matsalar ka ce. Amma maganar ka ɗauko waɗansu mutane ka ke ba su wani acting na nuna cewa ƙabilun Hausawa har yanzu maguzawa ne, wannan shine ba za mu yarda da shi ba. Domin menene? Duniya ta riga ta canza. Komai record ake na rayuwar ɗan adam, ba zai taɓa yiwuwa ba muna gaba kana mai da mu baya, muna gaba kana mai da mu baya. Wannan ya rage naka, in ma ka daina ko kuma matakin doka da aka tabbatar da shi a ƙasa ya yi aiki a kanka. A yanzu ba ma tsoron kowa, kuma ba za mu taɓa ɗaga kowa ƙafa ba. Duk wanda ya fito ya ce yau zai ci zarafin Hausawa, wallahi ko malami ko yaro ko tsoho ko tsohuwa, sai mun kafe shi mun gaggaya masa, in ma ya daina ko kuma ya canza wani layin. Ba ruwanmu da sana'ar da kake, a nan kake samu, a nan kake komai da komai. Idan kuma ka ce ba za ka daina ba, to ga mu ga ka.